عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا.
Makon da ya gabata mun ba da tarihin Al'imam Malik, ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni guda huɗu na mazhabobin Musulunci. A wannan mako kuma za mu ɗora a kan mutum na uku daga cikinsu, shine Al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i ya fito daga gidan Hashim ɗan Abdulmutallib, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunan Shafi'i Muhammad bin Idris, sunan mahaifinsa Idris ɗan Abbas, sunan kakansa Abbas ɗan Usman, shi ko mahaifin kakansa shine Usman ɗan Shafi'i. Hakanan nasabarsa ta tafi har ya zuwa kan Abdul Yazid ɗan Hashim ɗan Abdulmutallib. Kakansa na biya sunansa Asa'ib al-Matlabi, yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar daga ɓangaren Qurayshawa kafin ya musulunta. Yana cikin waɗanda aka kama a matsayin fursunan yaƙi ya fanshi kansa. Shi ɗin sunan mahaifiyarsa Ashifa'u binta Arqam bin Nadala, shi kuma Nadalatu ɗan uwan Abdulmuttalib ne, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Shafi'u, wanda ake dangana al'imamu Shafi'i gare shi ake cewa a Shafi'i, yana cikin matasan sahabbai. Don haka al'imamu Shafi'i cikakken baƙuraishe ne kuma cikakken ɗan Maka ne. An haifi al'imamu Shafi'i a garin Gaza ta ƙasar Falastin a shekara ta 150 bayan hijira, wanda ya zo 767 miladiya, wanda a nan ne kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Alhashim ɗan Abdulmutallib ya rasu, har yanzu kabarinsa yana can Gaza ɗin a ƙasar Falastin. Bayan haihuwar Imamu Shafi'i da ‘yan watanni, Allah ya yi wa mahaifinsa mai suna Idris ɗan Abbas rasuwa, don haka a Shafi'i ya taso maraya. Bayan ya cika shekara 2 an yaye shi, sai mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta dawo da shi zuwa garin Makka, wanda nan ne asalin garin kakanninsa. Bayan sun koma Makka, sai mahaifiyarsa ta saka shi a makaranta. Kun ji fa aikin iyaye mata masu ƙoƙari. Allah ya taimaki al'imamu Shafi'i ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7, ya kuma haddace Muwaɗɗa Malik yana ɗan shekara 11, kamar yadda ya zo a cikin Tariku Bagadad juzu'i na 2 shafi na 62 zuwa 63, da Tawalid Ta'asis shafi na 50, da kuma Tahzibul Kamal da Siyaru Alamun Nubala juzu'i na 10 shafi na 11. Al'imamu Shafi'i ya shiga gwagwarmayar neman karatu a wajen manyan malamai a nan Makka. Allah ya ba shi ƙwarewa a Alƙur'ani da hadithi da fiƙihu da harshen Larabci, da gwanancewa wajen harbi, har ya zama idan ya harba kibiya 10 da kyar yake kuskure guda ɗaya. Don haka malamansa na Makka suka ba shi shaida ƙwarewa a kan fannonin karatun addini. Daga nan ne kuma Al'imamu Shafi'i ya shiga duniya neman karatu a wasu gurin malamai ɗin. Al'imamu Shafi'i ya je Madina makarantar Al'imamu Malik domin ƙarin karatu. Bayan an gabatar da shi a gaban Al'imamu Malik, sai ya ce da shi, ka nemo wanda zai dinga ja maka baƙi, don yana ga Al'imamu Shafi'i ya yi ƙarancin da ba zai iya jawa kansa baƙi a makaranta ba. Sai Al'imamu Shafi'i ya ce, idan ka ba da izini, zan ja da kaina domin ka ji. Da ya ja karatu sai Al'imamu ya ji ashe wannan yaro ne a shekaru amma babba ne a karatu. Don haka ya ba shi dama da ya ci gaba da karatu a wajensa. Duk abin da aka yi a baya, idan Al'imam Malik ya tambaye shi sai ya ji ya haddace, kuma gashi da yawan tambaya, har Al'imam Malik yana cewa a cikin fara'a Ya kalli Al'imamu Shafi'i ya ce, ko kana son ka zama alƙali ne nan gaba? Saboda ganin yadda Al'imamu Shafi'i yake da nacewa wajen tambayoyi, kamar yadda yanzu cikin Manaƙibu Shafi'i juzu'i na 1 shafi na 111, da Hilyatul Auliya juzu'i na 9 shafi na 69, da Tawalit Ta'asis shafi na 15, da Adabu Shafi'i shafi na 26 zuwa 28, da Tariku Ibn Asakir juzu'i na 14 shafi na 402. Bayan Al'imamu Shafi'i ya kwashe abin da ya kwasa na ilimi daga wajen Al'imamu Malik, sai ya ban kwana da shi ya tafi zuwa wata ƙasar domin ƙarin ilimi. Al'imamu Shafi'i ya yi karatu a wajen Muhammad bin Hassan Ashaibani, almajirin Malik da kuma Abu Hanifa. Har Al'imamu Shafi'i ya yabe shi yadda ya dinga taimaka masa da kuɗi bayan karatu da ya a gurinsa. Ya ce, sai da na yi kayan raƙumi na littattafan abin da na karanto daga Muhammad bin Hassan Ashaibani, kamar da zuwa cikin Adabu Shafi'i da Hilyatul Auliya da Tarihu Baghdad. Daga nan Al'imamu Shafi'i ya yi gaba wajen wasu malaman don ƙarin ilimi, ya shiga manyan garuruwa, ya je wajen manyan malamai, idan ya gamu da wanda ya fi shi sai ya koya, idan ya gamu da wanda ya fi sai ya koya masa, idan ya gamu da sa'ansa sai su ƙarawa juna sani. Dama duk abin da mutum yake taƙama da shi sai ya samu mutane kashi uku a gabansa, wanda ya fi shi, da wanda ya fi, da wanda suka zo kai ɗaya. Duka waɗannan ɓangarorin guda uku kuma abokan tafiya ne, domin wanda ya fi ka sai ya koya ma, wanda ka fi shi ka koya masa, wanda kuka zo kai ɗaya sai ku ƙarawa juna ilimi da sani. Al'imamu Shafi'i ya samu yabo daga manyan malamai da almajiran da suka yi karatu a gurinsa da kuma abokansa na karatu. Wani babban malami da ake kira Yusufu Sadafi ya ce, ban ga mutum mai hankalin Shafi'i ba. Ya ce wata rana mun tattauna da shi akan wata matsala, sannan sai muka rabu, sai ya gamu da ni daga baya, ya kama hannuna ya ce, ya Abu Musa, ya Aba Musa, yanzu bai dace mu zama ‘yan uwa ba ko da muna da saɓanin ra'ayi da fahimta? Wannan abin da Al'imamu Shafi'i ya faɗa gaskiya ne, domin saɓani tsakanin mutane kashi uku ne. Na tsaya, saɓani tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda wannan yana da sauƙin warwarewa, domin da an sanar da wanda bai sani ba, shikenan matsala ta kau. Na biyu, saɓani tsakanin mai bin son zuciya da mai bin gaskiya, wanda wannan yana da wahalar warwarewa idan dai ba mai bin son zuciya ba ne ya ji tsoron Allah ya koma kan daidai. Kashi na uku shine saɓani tsakanin fahimta da ake samu tsakanin manyan malamai, wanda za a samu nassi ɗaya sai a yi fahimta da yawa, kamar yadda ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cewa sahabbai, kada ku yi sallar la'asar sai kun kai Banu Quraiza. Sai jama'a suka fahimci wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamar yana cewa ai sauri a kai Banu Quraiza kafin lokacin sallar la'asar yayi. Wasu kuma suna kamar yana cewa ai sauri ne a kai Banu Quraiza, ko da la'asar ta yi a hanya kada a yi ta sai an kai Banu Quraiza. Da haka aka samu saɓanin fahimtar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka tsaya suka yi sallah kan hanya, wasu kuma sai da suka kai can sannan suka yi sallah. Da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna musu su biyun duka kowa ya yi daidai, saboda nassin zai iya ɗaukan ma'anonin guda biyu. Hakanan wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su biyu sun yi tafiya, sai suka rasa ruwa, sai suka yi taimama suka yi sallah. Bayan sun gama taimama sun yi sallah sai suka samu ruwa. Sai ɗaya daga ciki ya ce, ni zan sake sallah ta tun da lokaci bai fita ba muka samu ruwa. Ɗayan kuma ya ce, ni ba zan sake ba. To ɗayan ya sake, ɗayan bai sake ba. Suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru da abin da suka aikata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli wanda ya sake ya ce, kana da lada ninki biyu. Ya kalli wanda bai sake ba kuma ya ce, kai kuma ka dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan duka saɓani ne na fahimta aka samu akan nasi, amma da yake ba son zuciya ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kowa ya dace da abin da wato ya fahimta. Malam Shafi'i ya ce bincike akan ilimin hadisi ya fi yawan sallan nafila, wato mutum ya tsaya yana karatu ya fi ya tashi yana sallan nafila. Yace domin sallah kanka kawai kake yi wa, shi kuwa karatu domin kanka ne da al'umma. Malam Shafi'i ya ce wanda ya koyi karatun Alƙur'ani sai darajarsa ta ƙaru, wanda ya koyi karatun fiƙihu sai girmansa ya daɗu, wanda ya koyi karatun hadisi sai hujjarsa ta ƙara ƙarfi, wanda ya koyi karatun lugha sai ɗabi'arsa ta ƙara laushi, wanda ya koyi lissafi sai tunaninsa ya ƙara faɗi, wanda Bai kare mutuncin kansa ba, iliminsa ba zai amfane shi ba. Ya faɗi wani a cikin Tarihul Ibn Asakir ya hakaito, da kuma Manaƙibul Shafi'i da Manaƙibul Razi da Tawalid Ta'asis da kuma Ɗabaqatu Shafi'iyya. A cikin almajiran Shafi'i akwai wani malami da ake kira Rabi'u, ya ce, Malam Shafi'i ya yi mini nasiha akan abubuwa guda uku. Ya ce, kada ka zagi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da annabi za ku yi shari'a ranar alkiyama. Na biyu, kada ka kutsa kanka cikin ilmul kalam. Shi ilmul kalam shine binciken sifofin Allah akan ilimin mandiki da falsafa da hankali, domin na ga mafi yawansu su suke korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi, ko kuma su tabbatawa Allah ta'ala abin da ya korewa kansa. Yace na uku, kada ka shagala da ilimin taurari. Malam Rabi'u ɗan Suleimani ya ce, Al'imamu Shafi'i ya kasa daransa kashi uku, kashi ɗaya ya yi karatu, kashi na biyu ya yi sallah, kashi na uku ya yi bacci. Sannan Malam Shafi'i ya kasance mutum ne mai yawan karatun Alƙur'ani. Duk watan Ramadana idan ya kama, yana yin sauka biyu kullum, wato yakan yi sauka 60 kenan a wata ɗaya. Kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala juzi'i na 10 shafi na 36 da Manaƙibin Razi shafi na 127 da Tarihu Ibn Asakir juzi'i na 2 shafi na 11 zuwa 15 da Adabu Shafi'i shafi na 101. Malam Imamu Shafi'i ya ce sai da na yi shekara 16 ba na cin abinci na ƙoshi, saboda na fahimci mugun ƙoshi yana jawo nauyin jiki, yana kawo ƙeƙashewar zuciya, yana rage ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana jawo yawan bacci, yana kawo kasala wajen ibada. Babu ko wanda zai haɗa waɗannan abubuwa duka su haɗu a gare shi sai ya yi hasara. Ya zo a cikin Hilyatul Auliya juz'i na 9 shafi na 127. Masu karin magana suna cewa wanda kaga bai zama komai ba, to bai yi komai ba. Waɗanda suka zauna da Malam Shafi'i sun yi masa shaida da yawan kyauta da alkhairi. Malam Shafi'i yana cewa malami kullum a cikin ƙarin ilimi yake, idan an tambaye shi abin da ya sani ya ba da amsa, ya ƙara ilimi, idan bai sani ba, to ya je ya ƙara karatu da bincike, binciko abin da bai sanin ba ma ya ƙara masa ilimi, kuma wajen nemo abin da bai sanin ba ne zai ga wani abin da bai sani ba ya ƙara faruwa. Don dama mai yin karatu duk littafin da ya ɗaga zai dinga ganin abubuwa ne guda uku a gabansa. Abin da ka sani in ka gan shi sai ka ƙara saninsa, abin da ka manta in ka gan shi sai ka tuno, abin da baka sani ba kuma sai ka san shi a lokacin kuma ka riƙe shi da kyau.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Malam Abu Thawr Alkalbi ya ce ban ga kamar Malam Shafi'i ba, shi ma bai ga kamarsa ba a zamaninsa. Ayyub bin Suwaid ya ce ban ɗauka Allah zai yi mini tsawon rai har na ga kamar Malam Shafi'i ba. Haka Malam Harmalatu ya ce na ji Malam Shafi'i yana cewa mutanen Iraki sun sa mini suna Nasiru Sunna, wato mai taimakon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce babu wani da zai tsoma alƙalami a cikin tawada ya yi rubutun ilimi na addini face Al'imamu Shafi'i ya samu lada, kamar da zacin Tariku Ibn Asakir. Abdulmalik bin Hisham Lugawi ya ce, mun zauna tsawon lokaci da Al'imamu Shafi'i ba mu taɓa ji ya yi kuskure ba a harshen Larabci ko sau ɗaya. Malam Al'asma'i, wanda babban malami ne na harshen Larabci, ya ce, na koyi waƙoƙin Larabci na ƙabilar Huzail daga Al'imamu Shafi'i. Wata an tambayi Malam Shafi'i game da wani mutum da ya saka dabino a bakinsa, sai ya ce, idan na cinye wannan dabinon matata ta saku, idan na fito da shi ban cinye ba nan ma ta saku, to me ya kamata ya yi? Sai Al'imamu Shafi'i ya ce ya ci rabin dabino ya fito da rabi, shikenan matarsa ba ta saku ba tunda bai cinye duka ba, bai kuma fito da shi duka ba. Malam Ibn al-Hakam, Ibn Abdul Hakam ya ce, ban taɓa ganin Malam Shafi'i suna tattaunawa da wani ba, face na tausaya wa wannan mutumin, saboda na san sai Shafi'i ya kayar da shi da hujja da dalili. Abu Hatimin Razi ya ce, Malam Shafi'i mutum ne da ya shahara da gaskiya. Haka nan Malam Abu Dauda ya ce ban ga mutumin da Abu Abdullah yake karkata zuwa gare shi ba kamar al-Imam Shafi'i. Abu Abdullah ɗin yana nufin Ahmad bin Hanbal. Malam Qutaybatu bin Sa'id ya ce Malam Shafi'i shugaba ne. Haka nan Abu Thawr ya ce ya ji Abdurrahman bin Mahdi yana cewa duk sanda na yi sallah Sai na yi addu'a ga Malam Shafi'i, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda mun ƙaru da shi ta fuskar ilimi, kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 10, shafi na 45. Hikimomin Al'imamu Shafi'i. Shafi'i ya zama a cikin ƙabilar Huzail shekara 10 yana koyon Larabci, wannan ya ba shi dama wajen ƙwarewa a harshen Larabci. Yana cewa wanda aka fusata shi bai yi fushi ba, to ya zama jaki, wanda kuma aka ba shi haƙuri bai haƙura ba, to ya zama shaiɗani. Yana nan a cikin Hilyatul Auliya, juz'i na 9, shafi na 143. Ya ce ragamar shugabanci abu biyar ne: gaskiya, riƙon sirri, cika alkawari, nasiha da riƙon amana. Duk wanda ya cika waɗannan siffofi to ya cancanci shugabanci. Yana na cikin Tarihu Ibn Asakir, juz'i na 2, shafi na 15 zuwa 17. Malam Shafi'i ya ce ina takaicin yadda musulmi suka yi sakaci da ilimin likitanci, suka bar shi a hannun Yahudu da Nasara. Haƙiƙa sun tozarta kashi 1 cikin 3 na ilimi. To Al'imamu Shafi'i yana ga wajibi ne musulmi su zurfi a cikin ilimin likitanci, domin shi ne rabin ilimi ko 1 bisa 3 na ilimin duniya gaba ɗaya. Wannan yana cikin Manaƙibu Shafi'i da na Al'imamul Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 126. Ya ce wanda ya ɗora wa kansa ƙwalamar san duniya, haƙiƙa ya ɗora wa kansa ƙasƙanci da bautar wani Allah yana ji yana gani. Ya ce alkhairi yana cikin abubuwa biyar: na farko wadatar zuciya, na biyu rashin cutar jama'a, na uku neman halal, na huɗu tsoron Allah, na biyar amincewa da Allah. Wannan yana cikin Manaƙibu Shafi'i, juzu'i na 2, shafi na 170. Ya ce shugabancin jama'a ya fi wahala akan shugabancin dabbobi. Yana cewa rukunan mutunci, a ce mutum yana da mutunci, to yana da rukunai guda huɗu. Na ɗaya kyakkyawan halaye, na biyu yawan kyauta, na uku tawalu'u, na huɗu yawan ibada. Yana cin Tahzibul Asma'i wal Lugat, juz'i na 1, shafi na 55. Ya ce mutum baya cika mutum sai da abu huɗu sannan ya zama cikakken mutum. Na farko riƙo da addini, na biyu riƙon amana, na uku kamun kai, na huɗu hangen nesa. Ya ce kafin ka faɗi magana sai yadda ka yi da ita, amma idan ka faɗe ta sai yadda ta yi da kai. Da haka mutum duk abin da zai faɗa ya yi tunani kafin ya faɗa, don in ya faɗa sai yadda maganar ta yi da shi, ba shi ne kuma yake da iko da ita ba. Yana cikin Siyar, juz'i na 10, shafi na 98. Duk wanda yake kawo maka gulmar wani, kai ma sai ya ɗauki taka ya kai wa wancan. Ya ce mai hankali shine wanda hankalinsa ya nuna masa abin da bai dace ba ya bar shi. Mafi munin guzirin lahira shine cutar da bayin Allah. Ya ce samun yardan mutane yana da wahala, da wuya ka samu mutumin da kowa ya yarda da shi. Yana tambaya ya ce, me jama'a suke cewa a kaina? Aka ce wasu suna yabanka, wasu suna kushe ka. Ya ce dama haka rayuwa take. Da duk yabo na ake sai in nemi tsarin Allah, da duk kushe na ake sai in nemi tsarin Allah. Amma tunda akwai masu yabo akwai masu kushewa, haka nan rayuwa take duka. Dan da akwai wani mutumin da duk duniya za ta yabe shi, to da annabawan Allah ne. Amma su ma sun samu masu kushe su tare da babu su da abin kushewa tare da su. Ce abubuwa biyu suna haskaka zuciya: barin saɓon Allah da bin abin da zai amfane ka ka aikata shi duniya da lahira. Al'imamu Shafi'i ya yawo a duniyar ilimi da karatu, daga Gaza mahaifiyarsa ta ɗauko shi, daga nan aka ta ƙasar Falastinu zuwa Makka, inda ya taso ya hadda Alƙur'ani da sauran ilimi, zuwa Madina makaranta Al'imam Malik, zuwa ƙasar Iraki, zuwa garuruwan Farisa, zuwa ƙasar Yemen, zuwa ƙasar Sham, zuwa ƙasar Masar, inda Allah ya zamansa a nan har zuwa komawarsa ga Allah. Yawon da Al'imamu Shafi'i ya yi a duniyar ilimi ya ba shi gogewa da zurfin karatu da sanin makamar rayuwa da ƙwarewa cikin harshen Larabci, wanda ake cewa duk zamaninsa ba a san wanda ya fi shi sanin harshen Larabci ba. Lokacin da Al'imamu Shafi'i ya taso, ya tarar da makaranta guda biyu manya, makarantar Hijaz ƙarƙashin jagorancin Al'imam Malik da almajiransa, da makarantar Iraki ƙarƙashin Abu Hanifa da almajiransa. Saboda tattaunawa ta ilimi ta yi tsawo tsakanin waɗannan ɓangarori, har aka sa musu suna, wato wannan ana kiransu makarantar ra'ayi su mutanen Iraki, wannan ko makarantar hadisi ƙarƙashin jagorancin Al'imam Malik. To waɗannan duka masu ra'ayi su ne masu ijtihadi da ƙoƙarin binciko nassi daga cikin Alƙur'ani. Waɗannan kuma masu bin hadisi kai tsaye in ya inganta. To sai Al'imamu Shafi'i ya shiga waɗannan makarantu guda biyu ya karatu.
Sai ya fahimci kowace makaranta cikin biyun nan tana ƙunshe da wani alkhairin da ɗaya take buƙata, domin sai nasi ya inganta ake istinbaɗi, kuma ba a kawo nasi ba istinbaɗi a kansa ba. Don haka sai ya ƙoƙarin rubuta littattafai da za su haɗe waɗannan makaranta guda biyu kuma su kawar da rashin fahimtar da ke tsakani, wanda al'imamu Shafi'i ne ya kawo wato maslaha da haɗin kai tsakanin waɗannan makarantu guda biyu. A ƙarshe, bayan al'imamu Shafi'i ya tare a ƙasar Masar, ya samu nutsuwa, ya sake rubuce-rubuce, ya sake duba wasu ijtihadi da fatoyi da yi, hakan yasa ake cewa yana da mazhaba guda biyu, tsohuwa da sabuwa. Ya wallafa littattafai kamar Ar-Risala, Ikhtilaful Hadis, Ahkamul Qur'an, Fada'il Quraish, Adabul Qadi, Al-Ummu fil Fiqhi, wanda wani almajirinsa mai suna Buti ya tattara shi, wanda kuma Arrabi'u bin Sulaiman ya masa babi babi. Mazhabar Shafi'i an gina ta akan abubuwa guda huɗu: Alƙur'ani, hadisi, ijma'i da ƙiyasi, da kuma sauran abubuwa na ijtihadi da suke biyo baya. Ranar Juma'a da daddare, 28 ga watan Rajab, shekara ta 204, wanda ya zo 820 miladiya, Al'imamu Shafi'i ya koma ga Allah yana da shekara 58 kacal a duniya, amma ga iliminsa ba inda bai yaɗu ba a faɗin duniyan nan ta Allah. An binne shi a ƙasar Masar. Yau tsakaninmu da rasuwar al'imamu Shafi'i shekara 1225, amma har yau ana ambatonsa sai ka ji kamar yana nan da rai. Akwai manyan littattafai waɗanda su ne matattara ko mahaɗa ta mazhabar al'imamu Shafi'i. Akwai Ar-Risala wanda shi al'imamu Shafi'i ya wallafa da kansa. Akwai Kitabul Umm a cikin juz'i 8 wanda al'imamu Shafi'i ya wallafa da kansa. Akwai Muktasarul Muzanni wanda Ismail al-Muzanni ya wallafa. Akwai Al-Majmu Sharhul Muhazzab na al-Imam Nawawi wanda Darul Fikir suka buga shi cikin mujalladi 20. Akwai Alqina'u fil Fiqh Shafi'i wanda Malam Mawardi ya wallafa. Akwai Kitabul Ibhaj fi Sharhil Minhaj. Akwai Kifayatul Akhyar fi Kullil Ikhtisar. Sannan akwai Mughnil Muhtaj ila Ma'arifati Alfazil Minhaj wanda Muhammad Shirbibi Al-Khatib ya wallafa. Akwai Khabayaz Zawaya wanda al-Imam Zarkashi ya wallafa. Akwai Daqa'iqul Minhaj wanda al-Imam Nawawi ya wallafa. Akwai Alhawiyul Kabir wanda Allama Abul Hassan Al-Mawardi ya wallafa, wanda Darul Fikir suka buga shi mujalladi 18. Akwai Almanhajul Qawimu Sharhul Muqaddimatul Hadramiyya wanda al-Imam Al-Haitami ya rubuta. Akwai Hashiyatul Bujairimi wanda shi al-Imam Al-Bujairimi ya wallafa. Akwai Asnal Matalib fi Sharhi Rawd Talib wanda Al-Muqri ya wallafa. Akwai Al-Bahajatul Wardiyya na Abul Fawaris Wardiyu. Waɗannan su ne manyan littattafai waɗanda suka zama madogara wajen wato littattafan da al'imamu Shafi'i ko almajiran al'imamu Shafi'i suka wallafa domin faɗaɗa mazhabarsa. Manyan malamai na hadisi da na fiƙihu da na ƙur'ani da na ɓangarori daban-daban suna nan waɗanda suke ƙarƙashin mazhabar al'imamu Shafi'i, wanda duka dai waɗannan malamai babban manufarsu shine sauƙaƙa wa mutane fahimtar addinin Musulunci da aikata shi yadda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Kuma kowannensu ya yi wa almajiransa nasiha da cewa duk abin da ku ji na faɗa ko na aikata to ijtihadi ne da daidai gwargwado na wajen neman gaskiya. Idan ya dace da Alƙur'ani da Sunna, ku ɗauka ku yi aiki da shi, idan bai dace da Alƙur'ani da Sunna ba, to ku ajiye tawa magana ku ɗauki ta Allah da manzansa don tana saman tamu, kuma ku rauƙa mana mu gafara akan abin da muka yi na kuskure. Wannan kuma shi ya daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mai ijtihadi ya yi ƙoƙari ya dace da gaskiya, to yana da lada biyu, in kuma ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Lada biyun da aka bashi na ƙoƙarinsa ne da dacewarsa, yafe masa ɗin kuma da aka yi na kuskuren da ya yi da kuma bashi lada ɗaya na yadda ya dage wajen neman gaskiya. Da haka duka malamanmu na Musulunci muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka musu da alheri akan abin da suka yi na karantar da al'umma da sauƙaƙa wa mutane fahimtar addini. Inda suka yi daidai Allah ya karɓa ya kuma saka musu da alheri, inda suka yi kuskure kuma Allah ya yafe musu, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mayar musu da alkhairi a gurin.
Mu kuma Allah ya samu bi tafarkinsu na yin ilimi da aiki da shi da kuma karantarwa da kuma haƙuri wajen karantar da jama'a da ilmantarwa da sauran ayyuka na addini.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri, Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a madadin gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لساني أتراهم.